Dole abubuwa guda takwas nan sai sun same ka. Wata rana kana bakin ciki, wata rana kana farin ciki. Dole ne wani abun ya bata maka rai, wani abun ya faranta maka rai. Kuma duk matsayinka da duk darajarka, dole wata rana sai ranka ya ɓaci. Kuma duk yanda ake ciki, wata rana kuma sai ka samu abin da zai faranta maka rai. Shine sururun wa huzn, wajtima'un wa furqatun. Dole wata rana a haɗu, wata rana kuma dole a rabu. Rayuwa kenan. Duk yanda kake son mutum, duk yanda aka haɗu, duk yanda zamantakewa take da daɗi tsakaninka da wanda kake so, ko wadda kake so, ko wanda kike so, ko wadda kike so, dole wata rana sai an rabu. Sannan kuma wa yusrun wa usrun, dole akwai daɗi, akwai wahala. Haka rayuwa take. Wata rana a samu abin da ake so, wata rana kuma a rasa abin da ake so. Wata rana a shiga cikin kunci da wahala, ko da akwai kuɗin da za a saya, amma sai a rasa abin da za a saya. Wata rana kuma ga abun saya kuma ba kuɗi. Rayuwa kenan. Wata rana kuma ga abun an saya amma bai kawo farin ciki ba, ko an samu amma ba irinsa ake so ba. Wa yusrun, wata rana kuma a samu daɗi. Sannan kuma wa sakmun wa afiya, dole wata rana akwai ciwo, wata rana kuma akwai lafiya. Haka rayuwar mu take. Ba za ka taɓa zama kullum, no condition is permanent. Kullum a ce abu ɗaya, wannan sai an je aljanna shine ake samun abu ɗaya. Allah ka kai mu aljanna.